A lokacin da aka shigo da ra'ayin siyasa, idan malami ya saɓa maka, ya ce ga wani wanda yake goyon baya, babu laifi kai ma ka saɓa mar ka ce kai kuma ga wanda kake goyon baya. Dan ba inda Allah ya ce sai kai mai biyayya a nan gurin a abin da ya shafi siyasa, lallai sai ka yi ra'ayin da ya fahimta. Amma wannan baya nufin in an koma mumbarin karatu, maimakon kai maka kabara kuma ka zama mai zaginsa. Wannan abin ba daidai ba ne, rahin tarbiyya ne ga kowane ɗan jam'iyya ne kuwa yi haka. Rahin tarbiyya ne da rahin ilimi da rahin sanin girman malamai. Na ga Malam Lawan Triumph ya yi magana akan rigima sabuwa kenan, ana wata ga wata. To wannan wata magana ce ba ta da alaƙa da siyasa, amma akan 'yan siyasa. A nan nake so in gaya wa dukkan waɗanda suke siyasar Kwankwasiyya cewa sai gini ya tsage ƙadangare yake shiga. Na farko mu sani cewa malamai suna da girma a wajen Allah da manzansa. A lokacin da aka shigo da ra'ayin siyasa, idan malami ya saɓa maka, ya ce ga wani wanda yake goyon baya, babu laifi kai ma ka saɓa mar ka ce kai kuma ga wanda kake goyon baya. Dan ba inda Allah ya ce sai kai mai biyayya a nan gurin a abin da ya shafi siyasa, lallai sai ka yi ra'ayin da ya fahimta. Amma wannan baya nufin in an koma mumbarin karatu, maimakon kai maka kabara kuma ka zama mai zaginsa. Wannan abin ba daidai ba ne, rahin tarbiyya ne ga kowane ɗan jam'iyya ne kuwa yi haka. Rahin tarbiyya ne da rahin ilimi da rahin sanin girman malamai. Na ga Malam Lawan Triumph ya yi magana akan wani yaro. Da akwai wani ɗan ƙaramin yaro da za ga ana ɗora shi akan kujera yana yin wa'azi, ko a Zaria yake ko a ina ne. Za ka ga ɗan ƙaramin yaro ne, bai fi shekara 8 ba ko 10 dai haka in ma ya yi. Ɗan ƙaramin yaro za ka gan yana yin wa'azi. To sai Malam Lawan Triumph ya yi kira, ya ba da shawarwari ga malamansa da kuma iyayensa cewa kaza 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 da sauransu, ya ba da shawarwari akan wannan yaron. To waɗansu saboda adawar siyasa da ta shiga tsakaninsu da Malam Lawan, sai ya zama wannan ya zama abin hima zagin Malam Lawan ko ƙalubalanta ko kaza ko kaza. A nan kuma abin da nake so in gaya mutane shine, kai fa ka sani ko ubanka ne yake takara, ƙarya kake ka ce Malam Lawan ba malami ba ne ba. Haka ko ubana ne yake takara, ba ni da ikon in ce Malam Lawan ba malami ba ne ba. Malami ne. Ka saɓa mara a inda baka fahimci ra'ayinsa na siyasa ba. A tsarin malintan nan in ka shiga ciki ka ci mutuncinsa, wannan abin Allah baya bari. Malamai da annabawa Allah ne ke kare su. Rayuwarka za ta wulaƙanta. Kakka yi dan 'yan siyasar ka su tafa ma su ce ka yi ƙoƙari ka caje shi. Kai ne a ruwa. Rayuwarka za ta tozarta, rayuwarka za ta wulaƙanta, za ka yi asarar rayuwarka, ba za ka taɓa yin albarka ba. Abin da malamin ya faɗa gaskiya ne, yaron ya yi gaggawa. Duk ilimin yaro ƙarami ya kamata ya yi ilimi ba laifi, amma bai kamata ya fara da'awa ba sai ya girma ya hankali. Ai annabawa ma ba sa fara yin da'awa sai sun kai shekara 40. Ya kamata mu kula da wannan.